Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Rayuwar Mu a Yau. Wanda marubuciya Shatu ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kaina na gyaɗa ina murmushi, shi kenan fa ya wuce. Hannun shi ya bani muka tafa, sannan ya ce, "Oya, zo mu je, yau da kaina na yi wa baby ta girki." Take fuskata ta ƙara lighting up, na bi bayan shi. Saboda sandwich ne kawai sai tea, but wallahi the taste was heaven. Mun ɗan taɓa kallo kafin muka je bacci. Sannan bacci ya lula da mu. Ina zaune a ward ranar Sister Amina ta ce, "Sister Hassana, kin ga Cherry yana ta kallon ki." Dariya ne na kawo hannuna na karɓe shi, the boy is handsome. Masha Allah kawai, Allah ya iya halitta, he is the perfect of all. Dariya ita ma ta yi ganin ban fahimci inda maganar da ta dosa ba, sai Sister Sadiya ta ce, ƙila ya hango girlfriend ɗinsa ne cikin womb ɗinta. Dariya na fara na ce, "Me yasa za ku sa ni dogon tunani?" Nan muna hira na miƙe na ce, "Bari a duba wannan mai 9 cm ɗin." Karɓar Cherry ta, ni kuma na shiga labor room ɗin, kamar jira na take. Ina shiga ta fara convulsion. Dama na san za a yi haka, duk da ba wai tana da high BP ba. Amma fitsarinta akwai protein. Taimakon da zan iya bata na yi kafin na fito na ce, "Fitting take fa." Duk suka miƙe don haɗo kayan aiki, ni kuma na kira Faruk da shi yake call. Ai kuwa 2 minutes sai gashi ya iso, tare muka shiga, sai Sister Maryam a bayanmu. Sai da ya duba ta ya ce, "Ku yi commencing MgSO4 kawai, sannan ya labor ɗin, 9 cm take, ko mu yi augmenting ɗinta kawai?" Shiru ya ce, "Yes, a yi, tunda yanzu she is unconscious, gwara ta yi expelling baby ɗin kawai." Kaina na gyaɗa na fara aikin, yana tsaye a gefe na yana miƙo min kayan har muka gama. Zan juya kenan ya ce, "Dawo, pushing take." Yana tsaye na saka sabuwar gloves na fara guiding ɗinta, shi kuma yana ta min hira. Haka har na yi conducting, sai dai placenta ta ce ba za ta fita ba. Nai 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 na ce, "Ka saka gloves mana. Ka saka gloves mana." Kanshi ya girgiza ya ce, "You must remove it." Ba ta oxytocin. Ɗauka ne na bata, ai kuwa ina fara pulling. Ta biyo bayana na cire, sai gumi nake, sai da na gyara ta na mata packing. Sannan muka fito. Tun daga ciki nake jin compound matron tana faɗin, "Ina Dr. Umar yake? Ana neman shi a gynae, ya zo nan ya yi, ya zo nan ya yi zaman shi." Ina ta dariya yana taya ni, ta ce, "Za ku yi dariya da kyau. Ka zo nan ka zauna ko kai mai mata ko?" Kan shi ya shafa da ke matar ta tsufa ya sa kawo momi yake mata. Kallon momi yake mata ya ce, "Momi, ba haka ba ne, koya mata aiki nake." Kowa sai da ya yi dariya, momi ta ce, "Shut up, me ka iya? Sister Hassana ai ta fi ka iya aiki. Ka manta General Hospital ta fara aiki?" Ganin ina ta dariya ya sa ya mintsine min kumatu, wanda ya sa na yi ƙara kaɗan, shi ma ya yi dariya ya ce, "Zan dawo na yi documenting." Kaina na gyaɗa na zauna inda momi ta ce, "Hassana, I am very Gaskiya ya kamata ki yi farin ciki, Doctor yana son ki." Murmushi ne saboda duk inda muka shiga sai an faɗa haka in dai ina duty, ya dinga zirga-zirga kenan. Idan morning nake sai matron ta fatattake shi sannan zai fice. Sai dai idan yana aiki, to da kanta za ta dinga jajen shi. Best moment shi ne ina duty yana call, to duk abin da za mu yi tare za mu yi da shi. Hatta medication yana min chatting ina administering. Bayan sati ɗaya na fito daga wanka, shi kuma ya je masallacin azahar, kawai na ga abu yana bin ƙafata, da sauri na kalla sai na ga jini. Baki buɗe na tsaya ina ƙarewa kaina kallo, yaushe rabon da na yi period ma tukun? Wajen 3 months kenan fa. Toilet na koma na ɗauraye jikina, sannan na tsaya ina bin kaina da kallo. Gaskiya I'm very careless da na kasa fahimtar yadda na canza. Cikina na shafa wanda ya ɗaga, ga kuma tauri da ya yi, alamar ciki ne da ni. To ko dai threatening abortion ne? Da sauri na kawar da wannan tunanin na fito, da sauri na saka riga da siket na atamfa. Hakan ya sa na ƙara noticing form ɗin jikina da ke ba na saka atamfa ko native da yawa ya sa ban fahimta ba. Na kintsa ina jin sallamar shi na fito, hannuna riƙe da wallet ɗita da kuma hijabi. Kallo na ya ce, "Sai ina haka?" Fuskata na yamutsa na ce, "Baka lura kamar I have conceiving ba?" Matsowa ya ce, "Good, wallahi haka ne chocolate. Yaushe rabonki da period ɗinki?" Shiru na irin waiting to recall ɗin ne na ce, "Almost 4 months kenan. Ko?" Kanshi ya gyaɗa ya bani wani bone crushing hug yana ta murna tare da faɗin, "At last I can also look at some people and call them family." Kanshi na shafa na ce, Definitely, amma it's like kamar akwai complication a cikin. Kallona ya ce, "How?" Nan na kwashe komai na faɗa mishi, aiko ya ce, "Zo mu je mu scanning. Akwai abin da yake faruwa." Gaba ɗaya sai na ga jikin shi ya sanyi, hakan ya sa na ce ƙila implantation ake. Da yake hankalinsa ya gaba sai ya ce, "Haka ne kam." A scanning room ɗin shi na wani diagnosis center da yake da shi cikin Gwarinpa muka je, da kanshi ya min yana min bayani ya ce, "You are very silly, kin san cikin 20 weeks amma a ce ko quickening baki ji ba, ga baby a raye." Bakina na turo na ce, "Kai ma ai baka fahimta ba. Wallahi aka ji dariya za a yi mana." Shi ma dariyar ya ce, "Gaskiya kin ga yadda muka yi neglecting babies ɗinmu." Ido na zaro na ce, "Are we having twins?" Kai ya gyaɗa yana shafa kaina ya ce, "Kin san ni ɗin ba na wasa ba ne. Twins at a time." Murmushi ne na ce, "Ka san ina jin quickening, amma da yake ciki is the last thing da na saka a raina, ya sa na manta ban yi wannan considering ba." Kallo na ya ce, "Bleeding ɗin ne na kasa gane me ya sa kika yi, ko kuma Allah ne yake son ya sanar da mu kyautar da ya mana." Kaina na gyaɗa. Ranar mun yi yawo muna ta murna, ana ta nan nan da ni, ni kam abin nema ya samu, sai shagwaɓa. Sai shagwaɓa kawai nake yi. Washe gari kawai sai ga sign ɗin ciki. Na fara wani irin laulayi na ban mamaki, ciwon kai, zazzaɓi, mura ga amai. Ko me na ci sai ya dawo. So duk wannan ƙibar da na yi baki ɗaya na zabge, sai kuma cikin ya fito sosai. Wani dare wallahi na zata mutuwa zan yi saboda yadda zazzaɓin ya rufe ni, shi kanshi ya tsorata. Ba shiri muka tafi asibiti. Aka yi admitting ɗina, da expert suka haɗu sai ya sauka. Washe gari kuwa sai ga Umma ta zo, ita dai ta zama da ni har na warware sannan na koma gida. Ita ma ta juya Kaduna. Kano. Rama. So for all this while faith ɗin mama kuke practicing? Gabaki ɗayanku Christian ne? Wani kallo suka yi wa Haidar wanda tintin yake musu faɗa akan kada su bi mamansu, amma abin yaƙi. Ita dama clearly ya san Christian ce, amma bai san mama da Rahama su ma haka suke ba. Dariya mama ta ce, "Mistake ne ma ka yi tunanin mu musulmai ne. Ka gani yanzu gidan su mama zan koma a Kaduna na yi practicing faith ɗina, babu wanda zai hana ni. Hafsa ta yi wayo da tuntuni ta tafi." Abba da ke ƙofar ɗakin ya dafe kanshi yana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas akwai sakaci tattare da shi. Ya kula yaran ba sa irin nan nan da addinin Islama. Kafin ya yi aune sai cewa ta yi, "Ka san Abba is dying silently. Mama ta riga ta yi poisoning ɗin." Me kike cewa? Abin da ka ji. To Haidar, ka canza face kawai mu koma Zaria, don kuwa wallahi Abba ba shi da komai. Yif suka ji na faɗuwar abu, hakan ya sa suka fito, ba ƙaramin firgita suka yi ba. Ganin Abba yana numfashi sama-sama, ai kuwa mama ta fara ihu tana kiran Jesus. Ita kuma Rahama ta toshe bakinta, sai har da ya ɗauki waya ya kira Budi. Mintuna kaɗan ya zo suka wuce da shi Aminu Kano Teaching Hospital. Awanni bai fi 3 ba aka yi running out diagnosis of shanyewar ɓarin jiki baki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da ya yi kwanaki 4 sannan Budi ya kira Krimi ya faɗa mishi, lokacin cikina ya kai wajen 7 months. Idan ka ganni sai ka rantse ko gobe za a iya cewa na haihu. Na kumbura, kamannina duka sun canza, cikin ya yi ƙato. Saboda yadda mutane ke magana, ya sa na daina fita aiki. Ya sa na daina fita aiki ɗin ma, idan na je sai dai na kwanta. Daga baya matron ta ce na daina zuwa kawai, sai na haihu sai in dawo. Ina zaune na miƙe ƙafafuna ina shan coke sai na ji sallamar Krimi. Da na kalle shi babu alamun da zai nuna min yana cikin damuwa. Gefe na ya tsuguna yana marmatsa min ƙafafuna ya ce, Yau na ga da ɗan sauƙi ko?" Kaina na gyaɗa na ce, "Gaskiya kam, gashi na yi wanki, na yi work fa yau." Kaina ya shafa ya ce, "Good girl, Kano za mu je fa." Kallon shi ne na ce, "Lafiya?" Murmushi ya ce, "Dubiya za ki raka ni na yi." Hannunsa na kama na tashi, ban tambayi mara lafiya ba muka je. Na shirya cikin wata oversize abaya na sa hijab. Gani yana ta kallo na ce, "Duk na yi muni ko?" Kan shi ya girgiza ya ce min, "You always look beautiful in my eyes." Murmushin jin daɗi ne na bi bayan shi har mota inda driver ɗin shi ya ja mu zuwa airport. Haka kurum na ji gabana yana ta faɗuwa. Gaba ɗaya na ji duniya ta yi min zafi, kuka kawai nake son na yi. Hannuna na sa na rufe fuskata na fara kuka a hankali.
Amma ji nake kamar zuciyata wuta ake rura mata. Ga mamaki na Faruk bai hana ni ba sai rungume ni da ya har muka iso. A airport na Malam Aminu Kano muka sauka. Yaya Hanif ne ya zo ɗaukar mu. Idanun shi sun yi ja abinka da fari, gaisawa muka yi bai ƙara magana ba sai ya ja Faruk ya gaya mishi abu. Tun da muka shiga mota na san something is happen amma na rasa meye, gashi duk duniyar ji nake ta yi min zafi, hakan ya sa na ce, "Creamy, wallahi kana ɓoye min wani abu, me ya faru? Tell me." Hannuna ya kama yana murzawa ya ce, "Me zan ɓoye miki? Idan akwai abu kin san I will tell you ko?" Shiru ban ƙara magana ba, kawai sai na ƙara sakin kuka don ina jin shi kaɗai ne zai sanya na ji daɗi a raina. A main road muka isa, yawanci family mu suna gurin, wanda hakan ya ƙara ɗaga min hankali. Kallon Faruk ne wanda baki ɗaya ya ƙi bari mu haɗa ido sai kalle-kalle yake. Hannun shi na kama na ce, "What going on?" Kafin na yi magana na ga an fito da gawar Abba nannaɗe cikin farin likkafani. Kusan kowa a gurin kuka yake, ni kuwa baki ɗaya na kasa gane menene kuma waye. Sai da Zainab ta iso inda nake ta rungume ni tana faɗin, "Abba ya rasu. Tun jiya yake neman ki, sai kiran sunan ki yake ke da ummanki." Cak bugun zuciyata ya tsaya, wani sharp abu na ji ya tsikari marata, kawai sai na fara tangal-tangal zan faɗi saboda tun da Zainab ta faɗi mutuwar na cika ta. Faruk ya saurin riƙe ni na faɗa jikinsa, sai kuma kuka na fara mai cin rai. Dama ganin ƙarshe ne masa last month da na zo sunan 'yar Aishan yaya Hanif. Babu yadda Amra ba ta yi ba akan na kwana, amma fir na ƙi, na ce ta san illar barin miji shi ɗaya. Ko lokacin Abba yana ƙara ce min na yafe mishi, na sa ummata ta yafe min. Na sa ummata ta yafe mai, ya san ya zalunce mu. Ashe wannan shine kallon ƙarshe. Komai ya farko zai yi ƙarshe, baƙin ciki na ban ga fuskar shi ba, gashi ya mutu a cikin baƙin cikin su Binta. A Majiya aka yi jana'iza aka binne shi, muna ta kuka, sai ranar sadakar uku na ji abin da ya faru, ban ce komai ba saboda Abba ya ga ƙarshen shi. Abin da babba ya hango ko yaro ya hau sama ba zai gani ba. Ga shi nan dai wadda aka hana shi auren ya nace. Ya nace sai ya aure ta, ya aura, ita ce ajalin shi. Na sha baƙi daga Dukku, Maƙarfi, Ringim da Abuja. A ranar aka raba mana gado. Babu su Rahama tunda ba musulmai ba ne, kuma babu wanda ya koma ta kansu. Satinmu ɗaya duka muka koma gidajen mazajenmu aka ci gaba da rayuwa. Balle rai da mutuwa sai jefi-jefi za ka na tuna Abba. Lokacin da cikina ya kai wata 9, dama na riga na faɗa wa Creamy ni ba zan haifi 'yan biyu da kaina ba. Zan kwanta a yi min CS a cire, shi ma ya goya min baya. Dr. Fatima nake gani, don haka ta yi min booking zuwa sati ɗaya a yi CS ɗin. Kafin sati ɗayan ya cika ina kwance da daddare shi kuma yana sallah. Kawai na ji kamar fitsari nake. Idona na buɗe a hankali na ce, "To, yau kuma fitsarin kwance na yi?" Bed lamp na kunna amma sai jini kaca-kaca a kan gadon, hankalina a tashe na duro kamar ba ni bace mai tashi da ƙyar ɗin nan ba. Daidai lokacin ya sallama ya ce, "Mene ne chocolate?" Bleeding nake yi. Idon shi ya zaro ya fara haska ni sannan ya ce, "Akwai motsi?" Kaina na gyaɗa. Wayar shi ya janyo ya kira Dr. Fatima ya sanar mata abin da ke faruwa. Sannan ya ce muna hanya. Kayan da na daɗe da haɗawa na wannan ranar ya kai mota, sannan na gyara jikina na canza kaya zuwa wata simple maternity gown. Ya riƙo hannuna sai asibiti. Lokacin ƙarfe 4 na dare, hakan ya sa wa Uncle Tahir da Body test da kuma Zainab akan za mu shiga CS. Babu wanda ya reply, haka muka isa tana jiran mu gurin scanning. Scanning aka fara min wanda ya nuna abruption placenta amma my babies are alive. Disorder ce ta placenta shine ta ɓamɓaro daga jikin bangon mahaifa, kuma yawanci ita da placenta previa su ne main cause na vaginal bleeding, sai dai idan kafin ciki ya kai 25 weeks zai iya zama threatening abortion ko kuma abortion ɗin kanshi. Da zarar mutum ya ga ana bleeding, especially third trimester, ya kamata a je asibiti saboda suna kashe yaron da ke ciki. Idan ya zo da ƙwarar kwana ma uwar sai ta mutu. Nan kuwa aka gama haɗa komai na emergency CS, sai dai BP ɗina kuma ya kai wajen 200. Muna shiga an gama komai na kalli Faruk na ce, "Kai za ka yi min, right?" Kanshi ya girgiza yana riƙe da hannuna wanda drip ke shiga. Dan an samu BP ya sauka kuma an yi achieving dan kafin a fara ya koma 140. Hannun shi na ƙanƙame, hawaye yana zuba daga gefen idanuna, a haka muka isa cikin OT, nan ya shafa kaina ya riƙe hannuna ya ce, "Take a deep breath." A hankali na yadda ya ce, kaina ya kuma shafawa.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.